Za ka koyi da annabi, a ce ka zama daidai da annabi shine ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba, sai dai ka kwatanta, don kan ba za ka kashe ibada ba. Shi da kansa ya ce na fi ku duka ibada, na fi ku duka kaza, amma bai ce ka koyi da ni ba. Hatta wuraren da ba za mu iya koyi da shi ba ya hana, ya fafaɗe su. Ya ce wuri kaza ku banni ni ne kaɗai zan yi, wuri kaza ku banni ni kaɗai. Haka yake. To jama'a, shaiɗan, Allah ka tsare mu daga makircin shaiɗan. Ina muke cewar musamman ya ce ko fasammu riba bil fa'ida wa yusammuna tabarruja, shine muke kai. Suna kiran tabarruji da cewar hurriyatul mar'a. Wa yusammuna al-ikhtilata, suna kiran cakuduwa maza da mata al-mustatira na wannan iskancin bitaqaddumi wat tamadduni, a ce wayewa. A wurinsu kamar yadda muke sallan nan, duk matan nan da suka zo taskire da wuri da suna nan ɗaya a tsakani, kaga an zama kamar can. A wurinsu shine ci gaba. Cakuɗuwa sai a ce ai wannan nau'in birnantaka ne, nau'in ci gaba ne, a tamaddun. Yadda muka yi ɗin nan, mata ga su can yadda annabi ce su zauna a baya, maza suna gaba, suna kiran wannan ƙauyenci. To mu kwashi ya fi mana, tunda shi ne annabi shi kira mu a kai. Tunda in gaje yanzu, in gaje ofisoshi, ga kujeran wani, ga kujeran wance, ga kujeran hajiya wani. In gaje makaranta jami'a ne, wannan ya zauna, wannan ya hajiya darasin yau shekaran jiya ya ba da wahala. Har fa islamiyya. Mala har islamiyya in kaje ka tada yan islamiyya nan ba su da bambanci da boko, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. In an je can. Ba ana maganan boko ne kaɗai ba, har su yanzu za ka iske har wayannan masu islamiyya sai an za a yi miki sai to a nemo sayyidatu, ina sayyidatu, a kyalkyale da dariya, ai ya kamata kuma zo kusa mana. Sai a sa musu kujeru su masu zauna cikin jama'a. Ga mace ga namiji, ga mace ga namiji. Wannan shine ikhtar, suna kiran wannan at-tamaddun, ci gaban birnantaka, wayewa. Bi isar tamaddun. Ina ne kuma yusammuna al-ikhtilat al-mustatir bit-taqaddum wat-tamaddun wa yusammuna al-mughanniya, suna kiran mawaƙiya irin 'yan iskan masu waƙan nan, masu waƙa ta fitsara, waƙa ta fasikanci, waƙan kira a yi zina a yi wane ne, sai su ce mata sana'a. Al-mughanniya fannana, in zai da kira aka ta Hausa, mawaƙiya fannana, ainihin mai sana'a. Wata sana'a ce ta je ta yi digiri akan waƙanta, ta yi masta digiri, hatta akwai doktar mawaƙiya yadda rama. To haka shaidan ku ga inda ya fito yana kira ai sana'a take, ƙarshen ta sai ka ji ta biya wa uwarta Makka, ta biya wa ubanta Makka, ainihin ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma wannan sana'a. Shaidan ya yi ɓanna. Ai shine tun farko ce la ilaha illallah. Shaidan ya yi ɓanna. Ya faddulmu ya ‘yan adam in ba ‘yan tsirare da suka rage ba. Na uku daga cikin makaman da yake amfani da su, wa min wasa'ilihi fil idlali min qubayli dhalika tasmiyatu ta'ati, kiran ayyukan ibada bi asma'in munaffira, wanda kuna jin su kun san su. Ainihin sunaye, har masallatai suna da suna daban-daban. Akwai masallaci jinkin dankaro, akwai masallaci kaza, akwai mutashaddidai, akwai masu tsanantawa, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Suna in aka ce maka saboda Allah zai ce wannan masallaci akwai tsanani, mallan zaka shiga ciki? A ina inda sauƙi yake. Suna kiran kamar misali da dan wake magana, ba za ka iya bin annabi in ka ce za ka bi annabi ka yi tashaddudi. Kiri-kiri sai ka ji ɗalibin ilimi ce an yi tashaddudi, an yi tashaddudi, an yi tashaddudi. Addinin manzon Allah za ka kira tashaddudi? Shin sun tsallake ne? In suka tsallake yadda annabi ce to sun kafirta.
Duk wanda ya sa tsananin da ya wuce yadda annabi ya ce, to ya kafirta. In ko ya tsaya inda annabi ya ce, bai yi tashaddudi ba. Tunda annabi shi fi kowa yin sauƙi, fi kowa nuna mutane sauƙi. Wa wasfu ahlil khairi, da siffata bayin Allah bi sifatin mashida. Suna masu ko ɗalibai za ka je a makaranta an sa malamai suna iri-iri. To haka 'yan gari ma sun sawa jama'a sunaye daban-daban masu muni na ɓatanci, kuma duk sunan da aka faɗi an sa shi ne saboda a daina zuwa wurin wannan mutum ɗin da suke ɓatawa ko wannan jama'an da suke ɓatawa. Wato abun tun jiya aka fara shi, ba yau ba, tun farkon duniya. Wa ƙadiman, ai tun tunin tuni ne auha shaitan, shaitan yayi wahayi, ya tura saƙonsa ila auliya'ihi, zuwa ga jama'arsa, min qaumi adin, an yaqulu li nabiyihim Hud, su cewa annabin su Hudu alaihi salam, inna lanaraka fi safaha. To duba annabin Allah, mu fa muna kallon ka kana cikin wauta, ba ka da tsari. Duk wayanda aka ce maka ai ba sa bin tsari, haka suke zaure babu tsari, in ka bibiya musulunci suke bi, ba su da tsari. Muna da ƙur'ani ce ba mu da tsari. Muna da sittu sihai ba mu da tsari. Muna da muktasar, muna da ainihin wane, a ce duk ba mu da tsari har yanzu. Muna bin Ibnu Taymiyya, muna bin Ibnu Qayyim, muna bin Abubakar, muna bin Umaru, muna bin Usmanu, muna bin Aliyu, duk ba mu da tsari. Sai mun zo mun bi Aristo muka samu tsari. Sai mun ɗauki Aflaton sannan za mu samu tsari. Sai mun ɗauko ƙa'idan Sakaratu za mu samu tsari. Sai mun yi imani da Darawin da aƙidar Darawin na lokacin za mu zama masu tsari. Mun tafi mun ce ba Allah yanzu shine za mu samu tsari. Wallahi bisa antum har abada ba za ku samu wannan gare mu ba. Za mu ci gaba da bin Allah, za mu ci gaba da bin manzon Allah, za mu ci gaba da bin tsarin da yadda su Abubakar da Umar da Usman da su Maliku rahimahullahu suka gudanar, hatta ma da yan uwansu Abu Hanifa, Shafi, Ahmad bin Hanbali. Za mu ci gaba da bin wayannan. Su ne suke da tsari. Muna da Abu Hanifa, muna da Malik, muna da Ahmad bin Hanbali, muna da Imamu Shafi'i. Wa'annan mutane tsarinsu ya wadace mu daga Aristo. Ba mu da bukatan Aristo, ba mu da bukatan Aflaton, ba mu da bukatan Sakarat. Wa'annan philosophers sun ishe mu. Haka suka ce wa annabin Allah, inna lanaraka fi safaha. Muna kallon kana cikin wauta, ba ka da tsari. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin. Kai mu muna ganin makaryaci ne. Kun san wannan tun yaushe aka yi wannan? Tun jiya. Hausa masallaci. Tun tunin tun farkon duniya ake ɓata mutanen kirki. Ka duba a cewa annabi wawa. Saboda haka nan don an ce maka wawa ka ji haushi. Sai ka ƙyale ka ce na kai martaban a ce min wawa. Har na kai martaban na cewa mutane su aikata kaza sun karɓa har wasu za su ce min wawa. Saboda na ce ai koyi da annabi. A ce ba za ka iya ba, ba a ce ka zamo daidai da annabi ba, amma koyi da shi dole ne ka kwatanta hasaba taqatika. Wa auha ila al-kuffari, shaytan din dai yayi wahayi zuwa ga kafiran Madayana, an ya qulu li Shu'aib, su ce wa Shu'aibu alaihi salatu wa la in ittaba'tum Shu'aiban innakum idan la khasirun. Kaga nan na masu fasaha da dama suka, oh, ashe annabi Shu'aibin yana da mabiya, wasu ne suka ƙi binsa, sai suka yi famfo wa wanda suka binsa, ku je ku samu mabiya Shu'aibu, ku ce masu idan kuka ci gaba da bin Shu'aibu za ku yi asara, za ku taɓe, za ku halaka. Yanzu ba haka ce in ka riƙe musulunci zalla halaka za ka yi? Ha, in ka riƙe musulunci zalla ka sha. In kuka bi Shu'aibu, in fa kuka ci gaba da Daka ta maganganun Shu'aibu, wa'azozin Shu'aibu, halaka za ku yi. Wa wasafa Musa, ai haka suka siffata Musa da Haruna alaihi salatu wassalam. Ainihin wa qala qaumu fir'auna, mutanen fir'auna suka ce wa annabawan nan na Allah guda biyu, in hadhani la sahirani. Mutanen nan guda biyu masu sihiri ne. Yuriduna an yukhrijakum min ardikum. Kuma ga manufansu, kaga gazul fikri. Gazul fikri. Idan kuka ci gaba da bin su, to fa za su fitar da ku daga ƙasanku. Mulki suke nema wannan da kuke gani kaɗan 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 ɗin nan, in aka sake za su ƙwace mulki ne. Bisihiri ma. Suna da daɗin baki. Wa yadhhaba bi tariqatikumul muthla, su tafiya muku da tarbiyyar ku. Wai hanyar sa ita ce biyayya. Haka Fir'auna ya ce. Za su canza muku ra'ayi, za su juyar da ku daga aƙidan ku ta imani da Fir'auna. Ƙarshe yanzu yadda ku koma ku imani da Allah, ku imani da su. To ai Annabi Muhammadu ma bai sha ba. Sallallahu alaihi wasallama min hadhihi al'adha. Shi ma an masa irin wannan cutarwar. Wa tilka tasammiyati, an kira shi da irin waɗannan sunaye al-munfiratu, masu sa a guje shi. Wanda za su sa a guje shi. In aka sa maka wannan suna, suna aka sa maka don a guje ka. Haka suka ce masa. Wa qala zalimuna, azzalumai makiya Allah haka suka ci gaba ce, in tattabi'una illa rajulan masura. Ba wanda kuke bi, wani mutum ne da aka juyar masa da tunani kuka bi shi. Amma kuka dawo gumakanku, kuka dawo al'adunku, kuna daidai ko raya al'adunku na ƙarya. To wannan misalai ne na a ɓata bawan Allah don ka abi shi. Kun ga inda aka faro ta kan annabawa. Kuma ya zalu shaitan, shaitan na nan bai gushe ba, yanfikhu fi sihiril mujrimina, aina yana kumbura sihirin mujriman nan, liyushawwihu suratar dini, don su ɓata surar sunna. Ya ka duba daga cikin in an ɓata surar sunna, a sahun farko ba za mu samu sahun farko nan sun ce sako ne sahu akwai mutum 100. Amma a sahun farkon nan mutum 100 nan babu mutum 10 da ke da rawani. Ko? Haɗan dubu sai yan yara. Dattawa da ke ciki. Ba mai rawani. Kai yanzu da za a ce ba mu ce wa kowa komai ba, cikin masallacin nan kowa ya fita da rawani, sai ka jana surutu. Su wayannan fa menene ake da su? A ce a rawani ne ya zama bako. Ga rawani a gidan sarkin Zaria ba a yi musu magana ba, shi ne a masallaci mun san rawani zai zama matsala. Ko ɗan ƙarami ɗan sarki za a ga ana koya masa rawani, saboda sarkin nan na musulunci ne, ko da ba sa yin musulunci yanzu a gidan. Amma da sauran ɗan barbashi. Ba su koma kwat ba da necktie, suna ƙunshi kansu. Amma ba su sa mazugi su zuge wuyansu ba. Alama gida ne na Shehu Usman Dan Fodiyo, alamomi na daular Shehu Usman Dan Fodiyo. Waye hana mana sa rawani? Shaitan. Har ƴaƴan sarakuna na nema a kwashe su. Ko da juma'a juma'an nan ba mai rawani. Za ka ce kai ma da zafi. Amma kana son mata ka ta sa niƙabi ko? In mata kuma ya kamata kuna wa mazajen ku wa'azi. Allah ya gafarta malam, ma an yi kira cewar niqabi sunna ne, hijabi sunna ne, mun yadda sunna ne, mun ga ayoyi, mun ga hadisan. To ko kuma ai an ce rawani sunna ne. A'a, akwai doctors, professors, za ka yana cewa rawani ainihin wannan abun da kai gani ba sunna ne ba, al'ada ce ta Larabawa, in ji ka. In ka ce rawani ba sunna ba ne ba, sai ka ce masa masha Allahu necktie ne sunna. Ka daɗa masa daga nan. Me kake nufi? Ce a'a, ai abun da ka faɗi ne.
Rawani bidi'a ne, rawani al'ada ne, amma necktie sunna ce. Shi kenan kawai a tafi ka ƙyale magana. Sahibul aqali yumayyiz.
Na'am.
To harkan shaidan ya burkuta, akwai wanda ke jin kunyar sarawani. Kila ko kuma motsa mai kunya ce, ko zafi ake, ko kuma menene ake, amma dai in rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. A yanzu haka duk inda zaka samu sarkin Zaria zaka same shi da rawani tun da ya juma'a. Wannan dilala shi yana ɗan riƙe da abin da ya ɗan rage na tufafi. To banda ma gidan sarki, sarakuna wanda ba su kai su na ɗauko ta ne can sama, a dawo ƙasa ƙasa ma.
Hakimai da dakatai.
Eh?
Hakimai da dakatai.
Hakimai da digatai. Amma bari mu duba hakimanmu da digatanmu da anguwanninmu. Sa har sun lokaci sai ka ga mai anguwa yana yawo ba rawani. Ɗaliban ilimi na ɗalibci kuma kun ce rawanin bidiya ne. Na taɓa jin wani yana wa'azi ina cewa ai ka san asali balarabe ɗan ƙauye ne, in yi kwalliya garin su sahara ne, sai ya samu igiya ya ɗaure rawanin, ya ɗaure kwalliya, in ba haka ba sai iska ta kwashe. Don haka rawani ba su ce masha Allah. To shi kuma mai sa igiya ya zuge wuyansa, shi kuma mai ya same shi? Saboda shi bawa ne, duk inda gan shi mai gidan shi gan shi zai ɗaure shi da shi. Ina jin har ana da doka in za ku yi faɗa da mai necktie kar ka ja masa necktie. In ka ja necktie doka ce, kashe shi ka tashi. Da wanda ya ja masa necktie da wanda ya ɗauko wuƙa ya nufe shi kusan duk ɗaya ne. Kakka riƙe masa necktie. Kuma in ka ja zugewa zai yi.
Malam, game da rawanin nan, game da rawani da kake ina ga ko baka taɓa ji ba ne.
Eh? Rawani eh.
Sau da dama masu sa rawanin nan, kamar yadda wani bawan Allah ya sa can za ka ji suna mai kiran shi da cewa wai khawarij.
Su kawarija.
Eh, a gidajen mu haka.
To annabi ba kawarija na kenan? In haka ne an sama kawarija wurin zama. Tun da dai annabi yana rawa, hatta rawaninsa na yaƙi daban, rawaninsa na kaza daban, ya shiga gari kaza da rawani mai kala kaza, ya shiga wuri kaza da mai kala kaza. In ka ce al'ada ne, me ya sunna? Abinda annabi ya ce ko ya aikata ko aka yi a gabansa ba ce komai ba, to ya faɗi, ya yi aiki, an yi a gaban shi. Don dai kada ma mu tafi da nisa, hatta misalin in ka samu da za ka samu hotunan shekara 100 da suka wuce, kai sun yi yawa, 70, 80, to a kai su dai 100. Yau in ka ɗauko hoton Sardauna in ka duba sai ka ce wannan limamin wani gari ne, limamin gari ma bai naɗin su. In ka ɗauko hoton Tafawa Ɓalewa yanzu ka ɗauko ka kalla, za ka gan shi har da amawali, ba irin wannan rawani namu ɗan ƙarami ba, da amawali ya yi amawali kuma ɗan boko ne. In ka za ka samu hotunan su Shaka Bakar Mahmud Gumi da wane ne kaza, wane ne kaza, manya-manyan nan guda wajen kusan 10 na arewa ɗin nan wanda suka ainihin taso daga SAS na farkon makaranta ta Najeriya, ainihin ta arewa ko Afirka ta yamma ma gaba ɗaya. Duk in ka same za ga su da rawanin su, kuma inda za a kawo maka su inda suke koyarwa, duk wanda ka gani za ka shi da rawani. Kaga sannu sannu shaiɗan na zarewa, shaiɗan na zarewa, an zare shi tadarijan tadarijan. Ya zo fikiri abu sai a hankali, ya riga ya shiga ciki, ya zama daman walahaman. Za ga mutum ya yi katon kawai, to ko da yake gashi suna bi suna ɓaɓɓatawa, suna bi suna son soke ce ikon Allah. Ku fa malaman hadisin ke cewa abin da annabi ya faɗi, abin da ya aikata, abin da aka yi a gabansa bai ce komai ba, wannan abu guda uku shine sunna. To duka akwai a rawani. Amma ustazai, saboda haka nan ɓatawa idan ma ne wuri da yake subhanallahi min alkhairi wa tashawwuha suratul khairiyina, haka ana ɓata sunayen siffofin waye bayan Allah. Wa ya aballahu illa an yutimma Nura, Allah ko ya ƙi da sai ya cika haskensa. Wa yakshifa lin-nasi alhaqiqa, ya buɗa wa mutane gaskiya, walau karihal mubtiluna. Sunnan nan Hanya ta uku ta shaiɗan a gurguje, min wasa'ili shaitani wa turqihi fil idlali at-tadarruj. Kenan bin abu sannu sannu. Yau za ka ga misalin a sannu sannu, ba duka ba zagi, mutane hatta hijiran annabi ba a sani ba. In ka ce mutane yau wanne wata muke ciki, sai dai a nan masallaci ka ce muna cikin Rabiul Awwal, muna cikin Rabiul Awwal. Amma in ba haka ba, wani ma sai tambaye ka wanne watan asali ko watan Hausa, kuma baya watan Hausa. Kwanan wata yanzu ina ana ce mutum na shiga aji, abinda zai fara rubutawa wancan watan. Idan bashi ya haɗa ka da mutum, wancan watan za a rubuta. Ka haɗa ma guda biyu mana, saboda dai sannu sannu yadda aka zare watan sunan Annabi Muhammadu, to ko da a dawo da shi sannu sannu, duk inda ka rubuta wancan ka rubuta wannan. Mu ma sunan shi ba yana buƙata a yi masa mauludi na rana ɗaya ne ba. A yi ihe-ihe, a yi ciye-ciye, a yi zagaye, a menene. Muna bukatan Annabi Muhammadu a kowanne minti, muna son mu ji sunansa. Da ka tashi za ka yi jawabi, farko ka gama yabon Allah, ka ce yau wata muna kaza. Yau an maka aihuwa, a aihuwan ɗana haife shi Rabiul Awwal. Wani Allah ya masa cikawa, a ya cika a Rabiul Awwal. Zan aurar da ‘yata wanne wata? A Rabiul Awwal. Zan yi aure, to shi kenan ɗana zai yi aure a Rabiul Awwal. Mu biyo ta dattawa kawai, mu ƙyale yara. A Rabiul Awwal. Domin yara suka ji a gida, kowa in an yi magana watan kaza, wata kaza ga watan kaza, mana abun zai dawo. Waye zai mana wannan addini? Ya aka yi na wa'ancan ya ɗaga muna mai ƙasa? An samu hajiya ba hannu na sa kwanan wata, wata hajiya ta ce to wannan ai da aka sake na biyu, aka ce wannan ya saba da na farko. Wai sainin ɗina ne haka da wannan lambobi. Saboda kanan kullum sai dai dinga maimaita su. An ba kwamfuta bata gani ba. Ta ce an yi kuskure, ce a'a, ke ce kika yi kuskure da kwamfuta ki. Wannan kwanan wata ne. Kwanan wata a duniya ai kullum canza yake. Ta ce ba shi ne kwanan wata ba. Wannan ba kwanan wata, in dai kwanan wata ne yau kaza kaza ne. Aka ce a wannan aina Annabi Muhammadu ne. Ka sa abin da hajiya ta ce? Sai ta ce nan ƙasar Annabi Muhammadu ne. Da haƙorin Makka. Nan ƙasar Annabi Muhammadu ne. Sai da ne ce to ƙasar Yesu ce? Sai mu ji. Ta Yesu ce? To irin wannan saboda ba ma bayyana namu, ba ma bayyana namu, ya nemi ka Allah shai kaman babu shi. Aw atarto saboda haka nan haka ikan bi sannu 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 ya batar da wannan, ya batar da wannan. Makiya Allah kuma idon suna kai. Duk inda wata Arabiya take a goge ta. Ka duba yadda aka dinga goge ta cikin kuɗi. An kuncire daga na kwabo, an kuncire na kaza, an kuncire na kaza, an kusa dai cire ta gaba ɗaya. Ban duba irin su dubu ba, irin kaza, ban san zan yi wannan magana ba. Ina jin to ko da ke ko akwai ajamin a dubu na ₦1,000, ni dai na manta. Yawwa, wani can zai ɗauko. Akwai ajami? Akwai ko? To akwai shi. Amma na ƙasa ƙasa duk an goge. Ana bi ana kunce na sannu sannu, ana kunce ne shi sannu sannu. Jarida an fara bugawa, da har akwai jaridan a jami'ai. Yanzu ina zaka ganta? Kaga larabci ne ba a san gani. Au me yake ifi al hadhihi al ma'siya, shaytan ba zai ce maka aikata wannan sabon ba. Aw utruk hadhihi ta'a, bai faɗa maka, sai dai sannu sannu. Bal ya'tihi khatwatan khatwatan hatta yaqa fil mahduri. Wa yatruku al wajiba, yabar wajibi al mashru'a. ولهذا حذرنا ربنا, wannan yasa Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala yake gargaɗin mu min ittiba'i khutuwati shaytan. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytani, zuwa ƙarshe.
Wal hazim, mai himma, al muwaffiq, man yaktashifu khatawati shaitan, wanda zai bi ina ta gano duk wani kulli da shaitan ya kulla, ka tsinka shi, ya kula nan ka tsinka shi, ka ya kula nan, tunda an yi miliyoyin kulle-kulle. Sai dai a biya tsinka su, don ai sai ka san su za ka iya tsinka su. Wa yughliqu manafizahu, ya toshe wundansa min awwali tariq. Na biyar daga cikin makaman shaidan, ainihin shaidan fi igwa'ihi, wajen halaka ɗan adam, ya zaharu bi mazharin nasai. Shaidan zai fito maka da sai da abun nan ɗin mai nasiha, da nau'in ci gaba, da nau'in wayewa, da nau'in kaza, da nau'in kaza. Al'amin lil insan. Ka duba abin da yawa annabi Adam. Da ya nuna masa bishiyar ta ishi, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Sai da ya rantsa musa yasa ko yanzu kaga mutum kafin ku hulɗa ya fara ce maka wallahi tallahi billahi lazi ba don ina tsoron Allah ba da na yi kaza. Malam mugu ne. Mugu ne. Tun da rashin tsoron Allah ya sa ina rantsuwa da shi, ko kana da gaskiya ba ka yawan rantsuwa. Wala tuti kullu hallafi. Fadallahuma bi gururi. Sai ruɗa su, ya tura su ta hanyar yaudara. Wani mai waƙa ce dallahu bi gururin thumma aslamahum. Innal khabitha liman wallahu garrar. ولهذا حذر الله من فتنته. Wannan yasa Allah ya gargaɗi daga halakarwan shaitan. Yace ya bani adama la yaftinannakum shaitan. Kada ku bari fa shaitan ya fitine ku. Ma'anan fitinan ku ya raba ku da addinin ku, ya raba ku da siffofin addinin ku, ya raba ku da tarbiyyar ku, ya raba ku da alamomin ku, ya raba ku, ya raba ku, ya mayar da ku wa'incan alamomi. Kama akhraja abawaykum min aljanna, irin abun da yawa iyayenku daga aljanna ya fidda su. Na shida, ƴan uwa musulmai, idza sha'ara shaytanu anna al-insana sayafutu alayhi. Idan ya hada tarko, ya hada tarko, ya ga wannan mutum zai sutare masa, sai ce shikenan sayansuru alaihi fi zai nasara a kansa fi marakatil igwa'i, ya gagare shi. Amida ila shayatin al-insi, sai ya gayyato masa shaidanun mutane. Al-insi yastanjidu bihim, ya nemi agajinsu akan a halaka dan adam. Wa yasta'inuhum, ya neme su taimako, li yu'inuhu fi muhimmatihi. Wa sadaqa Allah cewa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Hasali shaidanun shaidanu suna tura saƙo zuwa ga masoyansu daga cikin mutane. Li yujadilukum. Zaka ga misali gaskiya ce za ta ba musulmi ne ke faɗa da ita. Za a fito da sunnan manzon Allah, musulmi ne zai tashi tsayin daka, to in an yi kaza fa, to in an yi kaza fa. Hatta tambaya za ka iske wanda bai san tambaya ba, sai ka ga malam ya fito da halakarsa a fili, in banda ba dan cewar an san akwai jahilci ba, sai ka ce wannan ba musulmi ne ba. Ai wannan turo shi aka yi don ya rusa abin da muke yi daga tambayarsa. To amma sanin halin mutane ne zai sa ce a'a musulmi ne. Kai dai fa kam shaidan ya juyar da kwakwalwarsa. Shaidan ya juyar da kwakwalwarsa. A ce maka to yanzu ba za ka iya koyi da annabi ba, ba za ka iya koyi da sahabban manzon Allah ba, to da wa za ka yi koyi? Haji hatta su'al nafsuhu fihi khalal. Illa rabun akwai sanaya cewar babu shakka an yi nesa da mutane, mutane sun yi nesa da Allah, sun yi nesa da addinin Allah, sun yi nesa da annabi Muhammadu. Addinin nan na gargajiya suke, yadda suka ga iyayensu suna addini haka suke, kuma hatta na iyayen ba su gano na kirkin ba.
Assalamu alaikum.
Na.
Akramakallah, mutum ne musulmi yana so ya taimaki musulunci.
Eh.
To abin da zai ba da na musuluncin, waɗanda zai ba su ya biyo hannun waɗanda ya kamata su gudanar da aikin na musulunci. Su kuma suna da wani son zuciya nasu wanda idan wannan abin ya biyo ta hannunsu, idan suka san ba za su samu wani abu ba a hannun waɗanda za su yi aiki na musulunci, za su iya danne abun gaba ɗaya. Shi kuma da ya fahimci haka sai ya nuna musu.
Ya ce su karɓo, akwai kasansu da za a cire musu. Wannan ya halatta ya hakan, dan in bai yi ba za su cinye gaba.
Bai halatta ba. Ai kwanda a bari. Abin da yake cewa wasu ba su ji tambayan ba. Mutum da yake so taimaki addinin musulunci, sai wasu suka fito, zan yayyanke wasu abubuwa. Kai tsaye sai an ba su 10%. Yan kwamiti ne. Ma'aikatan musulunci dole sai an ba su 10%. Ya duba ya duba ya ga za a biyu babu. To ya halatta ya ba su su je su karɓa su cire 10% ɗin? Bai halatta ba. Ai malam, ka karɓo kai abun ka kai da kanka. Mutum nawa zai zace da Allah wannan gini a ban shi in ƙarasa, su ce a'a, sai dai ka ba mu kuɗin mu ƙarasa. So ka ƙyale su, su kaɗai ne masu aiki. Ka nemi wasu wanda za su ce ka ƙarasa, amma za su baka injiniya, ba ma za su baka injiniya ba, ka zo da injiniyanka, ka zo da ma'aikatanka, amma fa injiniyanka zai dinga tuntuɓan injiniyan mu. Tunda kaga mun riga mun gama tsari, ga yadda muke so kaza ya tafi, ga yadda muke so kaza ya tafi, amma har za ka yi, to injiniyan mu na nan na sa ido. Kai injiniyan muka je ka zauna a wurin. Duk abin da za a in kaga za a saba yadda muka tsara, ka ce a'a, nan wurin rodi kaza muke so a sa. Nan wurin muna son ne a yi zurfi kaza. Nan wurin muna so ne angul kaza, ga yadda za a yi shi. Nan wurin ga irin rufin da za a yi mana. Nan wurin ga irin fentin da za a yi. Shi nan wurin ga kwanan da muke so a sa. Nan wurin ga yadda muke so a sa. Shi kenan, amma kuɗin su riƙe abunsu. Amma mutane za a yi suka ce ba mu kuɗin. Sha za mu yi ja na fasa.
Assalamu alaikum.
Ka nemi wasu bayan Allah, ga sunan barkatai. Ga wuraren aiki nan barkatai.
Assalamu alaikum. Malam, idan mutum ya ba da kwangilan aiki, a yi aiki na musulunci, to waɗanda ya biyo ta hannunsu suna da irin mugun nufi haka, shin ya halatta ka faɗa masa cewa abin da ya bayar ɗin nan ba shi ake yi ba, ko kuma zai da aka faɗa wa wanda ya ba da aiki cewa abin da ya bayar ba shi ake yi ba?
O kai ka faɗa musu ba? Eh, kana da dama tunda musulunci ake cuta. Akwai wanda suke badawa ne dama suna son su yi mutum alheri, to sun da za su yi maka alheri ba za su yi maka alheri kai tsaye ba, ga kuɗi zan yi masallaci kaza, zo ka dinga duba shi ka samu naka ciki. Wannan maganar banza ne. In aka zo ga kwanon da za a sa me na dubu kaza, to amma in tashi za a sa na dubu kaza, sauran nashi ne. To wannan bai halatta haka ba. Tunda ba za a mana, in ba za ku yi mana mai kyau ba ku bari. Har Allah ya ba mu yau mu.
Assalamu alaikum. Kamar bayani da wancan bawan Allah ya yi.
Ba ma eh.
Kamar a waɗansu ma'aikata, kamar oga a gurin, so akwai musulmai a gurin. So sai yake buƙatar da cewa a dinga cire wani abu a cikin albashinsu, misali na gyaran wani na harkar addini. To a cikin tafiyar da shugaban da wasu daga ciki suna da wani interest ɗinsu a ciki na in an tara kuɗin akwai ɗan abin da za su samu a ciki.
In an tara kuɗin sai sun tafi.
Matuƙar in dai har ba za su samu wannan abun a ciki ba, kawai a bar kowa da kuɗin shi, shi ya san yadda zai yi.
Ba ma za a yi abun ba. Ai wanda ko bari Allah zai kawo mai yi.
Ba za ma a yi abun.
Sai jama'a gashi nan mutane sun yi kaza, ai wanda a bari. Ya za mu zauna mu tara kuɗi kattan banza su ci? Kuma wannan yakan janyo kowa ya ƙi badawa. In an ba da kuɗin ga abin da za a yi. Ko tsaya a yi tsari. In ma misalin ana gudu ma'aikata ce za ku yi masallaci a ma'aikata, estimating za ku yi. Wannan masallaci zai ci rodi kaza, zai ci blok kaza, zai ci tifar yashi kaza, zai ci konkar kaza, za a yi menene kaza, za a yi menene kaza. Duk wanda zai ba da taimakon kaza kaza ne, ya sayo kaza ya kawo. In kun gama sayan rodi, ku koma sayan yashi. In kun gama sayan yashi, ku koma sayan kankan, duk ba zai lalace ba. In kun gama sayan kaza, to ku samu mai siminti. Mai siminti akwai bayin Allah za a samu. Kai kasuwanci ne ma, ko arne aka je aka samu ce za mu dinga sayan siminti kaɗan kaɗan, zai yadda. Ƙarshen ta arne ba sai muku ne ba. Wanda zai muku gaskiya ba wanda zai muku ƙarya da alhazanci ba. Tunda har su suna cuta alhazan a haka. Sai a je ya ce musu to shikenan, mai siminti za mu dinga ba da kaza, amma ba za mu ɗauka ba. Wanda duk isa ya kawo mana shi. Wanda lokacin da siminti ya kai a to shikenan, dama siminti shine ƙarshe, a fara aiki. Ku kwaso simintin a zuwa danna aiki. Amma ba mu yadda kuɗi su shiga hannun wani ba har ba za a muna tuhumtan kaza. To Allah ka taimake mu. Don wannan ina hana mutane su ba da dukiya saboda suna jin tsoron ka yi wahalan dukiya ka ɗebo a gari wasu ka tasu cinye.
Bai ba. In su kake ba ma ai akwai ma wanda kake bawa. Su wancan wanda kake ba ce a wannan na bashi kaza, wannan na sai masa kaza, wannan na yi masa kaza, wannan na yi masa kaza. Amma in ba da shi da sunan addini in gan shi an yi wani abu, ha haza la yumkin. Ai ma in an bari an ce a ci gaba da barna kenan ba ranan gyara. Wanda kowa in ya gama gararinsa sai dawo wurin addini, nan ne zai dinga ci da addini. To a gurguje dai yan uwa musulmai, idan sha'ara shaytanu ga abu da zai inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum in ata'tumuhum innakum mushrikun. Wa kam athara shayatin al-ins, da dama shaytanin mutum yakan yi tasiri min du'atil batili, wanda suke kira zuwa ga ainihin barna, wa qurana iso da abokan sharri ala ibadillahi. In suka tarawa mutum malam sai sun raba ka da addini. Bima yastati'u shaitan, bima lam yastati shaitan. Shaiɗanin mutum zai sa ka ka aikata abin da shaiɗanin shaiɗan ba zai iya yi ba. Shaiɗan ayan kun riga kun tara kuɗi, kun sai rodi, kun san kaza, ba da zai da kayan, ba ma ruwan shi da kayan ku. Amma shaiɗanin mutum zai tau bayan kun tara ya karɓa kuɗi. Ko kuma a in an yi an gama to a ba mu ɓangare. Sai ko mun ga mun yi aiki mun gama, sauran sai dai mu sayar da su su sake dawowa cikin masallaci. Kwano na masallaci ne, katakai na masallaci ne, menene na masallaci ne. In ma an gama sun yi rara sun yi gwanjo sayarwa, za mu sake dawo da kuɗin masallaci. In ma yanzu an gama aiki za mu sa su a asusu mu ci gaba da tarawa, wani abu zai taso. Muna son kamar yadda muka yi masallaci nan mu gama, wata rana za mu je wani garin mu yi musu masallaci kuma. Akan wannan za mu tsaya? Wakada kana salafu, magabata sun kasance wakada yatakhawwafuna min shayatin al-ins, suna tsoron shaydanun mutane. Wa hadha Malik ibn Dinar rahimahullah yana cewa inna shaytan al-insi ashaddu alayya, shaydanin mutum ya fi cutar da ni min shaytan al-jinni. Wa dhalika anni idha ta'awwastu billahi, inna bi Allah tsari daga shaiɗanin ainihin shaiɗan ala shaiɗanul jinni, ainihin zan samu hutu. Wa shaiɗanul insi ko yajnini ya unde na tsakanin nunan ɗin can, shaiɗanin mutum zai jani fa yajurruni ijani fi geni ila al-ma'asi iyana. To abubuwa dai suna da tsawo wannan, kuma ɗan abun da aka taɓa dai Allah ta'ala ya sa ya zama dalilin fahimta mu faɗa gyaran da muke da shi yana da yawa bai da adadi. Sai dai a fara tsintsinkawa, a fara gyara na kusa, a fara gyarawa. Ba maganan jin tsoro, ba maganan za a yi kaza. In dai ba za mu taru mu bi Allah ba, to kowa ya kama gaban shi. Shi ya fi alheri. Allah zai kawo wanda za su yi.